Wai ce gashi kuna gani an rubuta "Welcome to the call to bar ceremony of Barrister Rukayya Yakubu Lado." To gashi nan dai kun ga guri, a nan ne za a yi call to bar ɗinta, call to bar ceremony. To wato bikin farin cikin ta gama karatun barista, ko za a ce, don kusan wanda ya gama shan wahala a university ya karanta karatun law da niyyar ya zama barista ne ko menene dai haka nan ne, sai sun yi wannan shekara ɗaya na law school. To idan suka yi wannan shekara ɗaya ne, to shine sai su yi wannan irin fasalin biki. Idan kana da kuɗi sai ka yi wannan biki, ka yi irin nuna farin ciki, ka gama kenan, abun irin ka an yadda da kai kenan. Koya ne zan saka muku, ina lawyers, ku za ku ƙara ba mu haske. To dai haka nan dai. To diyar Yakubu Lado, Sanata Yakubu Lado, ta kammala university sannan kuma ta yi law school. Dan idan ka gama university ɗinka duk, idan kana so ka zamanto barista ko da ce ka zamanto lauya, bayan ka gama university zaka je kai bautan ƙasa ko kuma zaka fara yin wannan wani shekara ɗaya na school of law. To ya danganta da yadda kake so. To wasu suna je su yi bautan ƙasa kafin su zo su yi wannan school of law, ko kuma su yi school of law kafin su je su yi bautar ƙasa. Amma wannan shekara ɗayan nan da ake yi a school of law shine zai tabbatar da eh, kai ɗin fa kai wani ƙwaro ne, irin karatun ka ya zauna, zaka ka zamanto barista kenan, ko a ce ka zamanto lauya. To haka dai daga nan kuma zaka iya je ka ci gaba da ka yi masters, ka yi waye waye haka dai. Amma wannan law school ɗin nan idan baka yi shi ba, to baka cika ba haka dai. To ita yanzu ta yi wannan law school ɗin ta gama. To shine babanta gashi nan ya kawo jigajiga masu kuɗi, abokan shi, kusan sanata ne. Kusan mutanen Katsina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mutanen Katsina akwai ƙoƙari wajen ba da himma, wajen menene ba zan ce, like ba sai da zan saka muku ba, akwai ƙoƙari wajen cashewa ne ko wajen menene dai haka dai. Ina jin kun fahimci abin. To haka nan suna da wannan ƙoƙarin. To haka nan dai. To shine dai gashi nan dai irin yanzu an haɗa mata, ana nuna farin ciki, gashi nan dai kamar biki, kowa ya zo. To kai, wai na ce ya salam, mutanen Katsina, kai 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 kai, Allah Allah ya ƙara arziki. Akwai masu arziki fa sosai a Katsina. Kun ga wannan satin duk sun rikita mana social media. Ga bikin Mangal, na rasa daga ina zan fara kawo muku bikin Mangal. To ga wannan shi ba diyar shi ta gama karatu, an rikita mana social media. Zan saka muku duk wa'annan video din a short short, ku je ku ƙara gani da kyau da kyau da sunan kowa da kuke gansu a wannan video din haka nan dai. To na dai ce bari na kawo muku shine a dunkule ku gani haka nan. Masu baƙaƙen kayan nan, to yan uwanta kenan, ga su nan dai kun gansu duka suna dan yanayi, suna kama ma haka nan dai. To haka nan dai, haka nan dai. Kai ya salam, ban ma san me zan ce muku ba kuma, kawai ni dai kaina ma ya biya rikice. Ita kenan, ga ta nan dai kun ganta, barrister, the barrister of the house. To ita ce dai haka nan dai. Kusan idan baka yi wannan shekara ɗaya na law school ba, ba za a ce maka barrister ba. Duk wanda kika sani ya ce yana karanta law ko kuma yana so ya zama to barrister, idan ya gama university, idan bai yi wannan shekara ɗaya a school of law ba, to kar ki ce mishi barrister. To idan ya yi wannan shekara ɗaya dan, to shine sai ka ce mishi barrister, irin yayi call to bar, yayi waye waye dai haka nan dai. To ga ta nan dai kun ganta nan, za a yanka cake na farin ciki haka nan dai. To ga mahaifinta, ga su waye waye dai haka nan dai kun gansu. Ba san ko akwai wanda kuka gane shi a cikin wayannan mutanen da suka zo taya ta farin ciki na yanka cake din ba. To ga ta nan dai haka nan. Wanda ce ga ta nan, ga mahaifinta, Allah kaɗai ya san irin farin cikin da yake ruruwa a cikin zuciyarsa, irin kuɗin da ya biya na makaranta ta gama, ba wani ƙaramin irin daɗi yake ji ba tsakani da Allah. To ko ma menene yanzu za a yi haka nan zai mata. Ga cake ɗin dai kun ga har da su littattafai, saboda kun san barristers akwai karatu tsakani da Allah, suna ƙoƙari wajen karatu. To ga ƴan uwanta dai kun gansu, yaran Honorable, ko na ce Sanata Yakubu Lado ɗin, ga su nan dai kun gansu dai haka nan dai za su ci cake. To masha Allah, Allah ya sa a ga na ƴan baya haka nan. Amma gaskiya abin da daɗi sosai. Wannan kanwanta kenan. Dan Allah zan sa muku maganar kanwanta nan, ku je ku ji. Na ce kai ya salam, ta dai maganganu masu kyau irin, kuma ta ce ita ce za ta zamanto first case na yayarta. Na ce ke kaki baki fa mala'iku su ansa, irin ita za ta shiga rikici saboda yayinta ta zamanto lauya, yayinta za ta tsaya mata waye waye haka nan dai. Ita ce yayinta za ta fara yin case akan ta dai waye waye. Na ce kai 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 kai. To an ce falyaqul khairan aw liyasmut. Yanzu idan mala'iku suka ansa shi kenan, sai muga ta je ta shiga wani rikici kuma sai yayinta ta fara kuka maimakon ta tsaya mata. Sai kun san wani lokaci zaka ga zaka iya tsaya ma wani, amma abu idan ya zo na gidanka ne sai ka rasa. To Allah ne ya sa a ci amfanin karatu. Duk wa'annan videos din zan saka muku shi a short short, za ku ji bayanai da kyau da kyau. A nan dai na san irin Allah kaɗai san irin farin cikin da yake ji, dan yarinyar tana turanci tana hada da Hausa, Hausa ma irin tana nuna shi kaɗan kaɗan ne, irin Hausa dai gashi nan ne haka nan dai ana zuba turanci. Kusan irin iyayen mu nan dai wani lokaci an ji ana turanci ne sai su ji kamar irin ka ba su duniya. Kai, Allah ya sa mu dace. To me za ku ce? Allah ya tabbatar da alkhairi, ya nuna mana na yaran mu da jikokin mu, ya ma wa'annan su kuma ya ma karatun nasu albarka. To gashi nan dai kun ganta tana ta kan bayani, tana ta kan jawabi. Bari na dan tsakure muku ku ji kaɗan dai haka nan kafin ku je ku ji asalin abin da take faɗa a short video. Bari ta baku labarin wani sarki a garinmu Nasarawa State. Da yawa sun san shi. Daga na fara bada labarin da idan akwai Nasarawa za su san shi. Yana da yara sun yi karatu a ƙasan waje. To shi kuma Da yake sarkin dai haka nan babban mutum ne, kuma sarkin ya saba da Hausa haka nan. To ya je yana hira a gidan rediyo, sai ku gani yana irin gausa nan, ana Turanci ana hada da Hausa, amma irin yadda yake ma very funny. Na akwai inda yake cewa, "I don't know why some people da dama suna so na." To irin wannan abu ma lokacin yayi trending sosai. To irin yawancin maganganun sa haka ne, zai ce zai yi Turanci amma za ku ga sai ya hada da Hausa. To idan ana masa dariya sai ya ce, "Ni da nake degree, ina da masu digiri a gidana, idan Turanci ne ku je gidana a turance ku." Ya ce ai shi yasa, saboda shi ya san bai gama iya Turanci ba, shi yasa ya kai yaran shi ƙasashen waje saboda Turanci ya zauna a bakin su. Waye ya tashi ya dawo. Idan yana Turanci ana masa dariya sai ya ce, "Ka je gidana, yaro da ya fi ka jin Turanci." To shi ne dai haka. Ko ba menene, idan kai baka yi baka bar yaran ka su yi karatu Islamically da na boko din duka, saboda duk inda suka shiga za su fuskanci kowane yanayi, kuma za su a zamani yanzu da dai kusa da zamani. To Allah zai ba da kuɗin da kuma za a yi sa yaran su yi karatu, a yi na Islamiyya, a yi na boko, a yi koma wanne ne na zaman duniya. Allah ya sa mu dace. Me za ku ce? Kada ku manta zan saka muku abin da wannan yarinya take faɗa a short video. Za ku je ku ji turancinta da hausanta da sauran abubuwa daban-daban, duk zan saka muku shi a short short haka nan. To Allah ya sa mu dace. Me za ku ce?